Da abin da yake faruwa a APC. Amma ni kullum idan na ga ne tunani irin wannan abubuwan da yake faruwa, sai in komo da maganar da shugaban ƙasa da kansa yi yake cewa idan shugabannin jama'iyya ba su yi a hankali ba, PDP za ta zo ta karɓa gwamnati. To kaga irin wannan yanayi, na rantse maka da Allah, PDP za ta zo ta iya karɓa gwamnati saboda rashin iya gudanar da mulki. Don haka wannan bakin ciki, shi Abdulaziz babba ne, dole ne ifi kowa damuwa saboda miliyoyin mutane da suke karkashinsa. Yau Zamfara gaba ɗayanta tana wajen Abdulaziz. Yau Zamfara gaba ɗayanta, birni da ƙauye, ina wajen Abdulaziz. Gwamnoni biyu ne, da mai mulki da mara mulki. Kuma yau Abdulaziz duk inda ice a yi a Zamfara haka za a yi, saboda kyautatawarsa, saboda adalcinsa, saboda iya tafiyar da mulkinsa. Amma wannan wanda aka jefo shi daga kotu, bai san kimar mutane ba, bai san kimar siyasa ba, bai san kimar demokuraɗiyya ba. Wai saboda watan makirci na siyasa irin na shugabannin jama'iyya, wanda za a turo Kano ma sai aka haɗo mana da shi. Me ya sani akan siyasa? Yaro ne a siyasa, yaro ne a shekaru, yaro ne a mulki, yaro ne a gwagwarmaya. Amma aka turo mana ba don wani abu ba, dan dai a bakanta wa Abdulaziz rai. Ka taɓa jin in banda waɗannan shugabannin na riƙo, ku riƙe mutumin da ike ina da mutane bai fi 1,000 ba, ku bar mutumin da ike da mutane sama da 10,000? Saboda Allah, an banda shirman siyasa da rashin iya shirman siyasa.
Gwamnatin fa ai Galibi an ce kwaɗayin gwamnatin da ake ne.
To ai za a gani yanzu a je ba sun ba su jama'iyya ba, to za su ce da sun sani, da sun sani. Kuma rigimar jama'iyya, wallahi azim, ba za ta kare ba a Zamfara mutukar shugabannin jama'iyya suka ce ba Yari ne jagora ba. Kuma mu ma ba mu yadda ba, Yari shine jagora. Yari ya taimake mu. Kai, bari in gaya ma, ba kwamanda ba, ga ba mutanen Zamfara ba. Lokacin da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ba shi da lafiya, na rantse maka da Allah, duk mutumin da ya haɗa dangi tare da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ice bai ci albarkacin Abdulaziz Yari ba, ƙarya yake yi, kowane ne shi. Gaba ɗaya muka tare a gidan Abdulaziz Yari, gaba ɗaya muka tare a Zamfara saboda kyautatawarsa. Lokacin kwata-kwata hankalinmu baya jikinmu saboda mai girma shugaban ƙasa ba shi da lafiya. Wallahi azimu, duk shi ya ɗau nauyinmu. Maza dangin shugaba Muhammadu Buhari, a nan muka tare wajen Abdulaziz, shine cinmu, shine shanmu. Amma ai bai kamata a nuna mana kabilanci ba. Ya kamata a bamu inna tsarin mulki ya bamu dama, shugaban kasa ya bamu dama, amma ba zai ce ya fito mana da wani haka kawai a rana tsaka ba ice mu bi shi. Wallahi a wannan harkar ni bana, a wannan harkar bana tare da shugaban kasa.
Kana ina aka ce wasu dandazon al'umma sun yi kome zuwa ga Yarin ajiya jiya? Kai kana ina lokacin?
Wallahi ina nan Kano, kuma ka san da yake galibi akwai kusan Watan aikace aikace yana damuna, ban ji labari ba.
Aikace aikace.
Ai barin gaya ma, Yari ai kudan zuma ne, idan ya tashi kowa bin sa yake. To mu ma muna bin sa, Kanawa, Daurawa ma sun bi shi, mutanen Kaduna sun bi shi, Bare Bari sun bi shi, Katsinawa sun bi shi, saboda ba dan wani abu, saboda alherinsa. Yari, ina gaya maka, kwangin zuma ne. Kwangin zuma ma'ana idan ta cika, ta cika, ta cika, ta riga ta wannan saka ta sa ruwa, idan aka ɗebo kowa zai sha. To haka Yari yake. Abdulaziz ya riga tan 'yan jama'iyya ne na APC da na PDP da wacce ma ba PDP.
To amma me yasa jam'iyyar APC ta mai da hankali kamar yadda kake faɗa kan gwamnati akan